Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So yau muna son mu duba distance between points. Last classes namu mun duba rectangular equations da kuma polar equations. So yau muna son mu duba distance between two points. Waɗannan su ne points ɗin guda biyu aka ce mu samo distance su. So shi da distance yana da formula ne wanda da ka using nashi ka solving shi kenan. So formula nashi shine wannan, shine formula na distance: x2 minus x1 all squared plus y2 minus y1 all squared, all in square root. So bayan haka, yanzu za mu inputting waɗannan points ɗin da aka bamu. Point na farko shine x1, na biyunsa shine y1, sannan nan kuma shine x2, na biyunsa shine y2. Idan aka ba da wani x3 da kuma y3, so haka za ka yi ta jera su. So yanzu za mu inputting wannan cikin formula namu. So d is equals to the square root of menene x2 namu a nan? Kaga minus 1 minus menene x1 namu? Kaga 4 squared plus menene y2 namu? Kaga 5 minus menene y1 namu? Kaga minus 7. So minus ne a nan, sannan shi ma 7 ɗin yana da minus, so sai mu sashi a bracket, kaga all squared. So d ɗinmu is equals to square root of, yanzu nan minus 1 minus 4 ne, kaga kamar ka ce 1 plus 4 ne, which is 5. So nan muna da minus 5 all squared plus nan gurin kuma minus minus, kaga zai ba mu plus. So nan gurin muna da 5 plus 7, shi ma all squared. So d is equals to the square root of, kaga nan minus 5 squared, idan ka ce minus 5 times minus 5 sau biyu, shine zai baka 25, plus nan kuma 5 plus 7 nawa ne? Kaga muna da 12 all squared. So a taƙaice distance mu is equals to the square root of nan gurin muna da 25 plus mai 12 square, 12 times 12 sau biyu kenan, kaga muna da 144. So nan gurin distance mu is equals to the square root of, sai kai adding din 144 plus 125, 9. So muna da 169. Sannan square root din 169 kuma shine 13, wato number da za ka yi multiplying so biyu ya baka 169 kenan. So wannan shine distance mu wannan na farko. Sai question na biyu, aka ce find the value of the unknown if A is this and B is this, sannan suna da distance in 5. So za mu ɗauko points mu. In kuka lura, a question na farko an ba mu wayannan points guda biyu ne aka ce mu samo distance. So yanzu kuma an baka points guda biyu, sannan aka baka distance, amma a cikin points ɗin da aka baka ne aka yi missing wani number guda ɗaya is missing. So yanzu wannan number da yake missing shi za mu nemo. So yanzu me za mu yi? Sai mu ɗauko formula mu na distance. So wannan shine formula mu na distance. So a taƙaice nan gurin kaga shine x1 ɗinmu, nan gurin shine y1 ɗinmu, nan gurin x2 ɗinmu, nan gurin y2 ɗinmu. Yanzu kaga za mu saka su a cikin formula ɗin kenan. So an ba da distance a matsayin 5, kaga kenan nan gurin 5 ne wajen distance mu, is equals to the square root of nan gurin menene x2? x2 muna da me? X minus menene x1 namu? Kaga muna da 1, so all squared plus menene y2 namu? Muna da 2 minus menene y1 namu? Muna da 5, shi ma squared. So 5 ɗinmu is equals to the square root of x minus 1 squared. Kaga za mu yi splitting ɗinsa kashi biyu kenan, x minus 1, x minus 1, tunda square aka ce ka kashi biyu, plus kaga nan 2 minus 5 muna da minus 3 all squared. So bayan haka nan 5 is equals to the square root of, yanzu nan za mu expanding nashi, za mu ɗau wannan ɗaya sai mu yi multiplying duka biyu, sannan sai mu da mu ɗau ɗayan shi ma mu yi multiplying. In muka fara ɗaukan wannan x times x, kaga muna da x squared, sannan kuma x times minus 1 muna da minus x. To mun gama da x, sai mu da kan minus 1. Minus 1 times x, kaga shi ma muna da minus x, sannan minus 1 times minus 1, so minus times minus kaga zai da shi plus, sannan 1 times 1 kuma zai ba mu 1, plus nan kuma minus 3 squared, kaga muna da 9. So a taƙaice nan 5 ɗinmu is equals to the square root of, yanzu nan wajen muna da x squared, kaga minus x minus x zai ba mu me? Minus 2x. Kamar ka ce minus 1 minus 1 ne, so ka kana da minus 2x, 1 plus 9 kuma 10 ne. So me kamata mu yi? Tun da nan gurin akwai root, kaga sai mu yi squaring both sides.
Nan mu ce square, nan ma mu ce square, saboda wannan square ɗin ya cancelling wannan square root ɗin. So a takaice, idan kai squaring nan gurin, za ka samu me? 25 is equals to, nan gurin muna da x squared minus 2x plus 10. So daga nan wajen, tun da nan x square minus 2x plus 10 ne, kaga zai haɗa quadratic equation ne. So za mu iya transferring ɗin wannan 25 in ya dawo nan. So yanzu equation ɗinmu zai haɗu a matsayin x square minus 2x plus 10. Wannan idan ya crossing, kaga ya zama minus 25 equals to 0. So yanzu a takaice wajen zai ba mu x squared minus 2x. Kaga 10 minus 25 da muka yi magana, 10 minus 25 kaga zai ba mu minus 15. So muna da minus 15 equals to 0. So yanzu mun haɗa quadratic equation. Abin da ya rage shine mu solve shi saboda ya ba mu ansan mu. So idan za mu solve shi, bari mu yi using factorization method. Za mu yi multiplying first term da last term. So muna da minus 15 times x squared, minus 15 times x squared, which is equals to minus 15 x squared. Mun yi multiplying first term da last term, sai mu samo factors mu guda biyu, wanda idan kai multiplying ɗinsu za su baka minus 15x squared, sannan idan kai adding ɗinsu kuma za su baka wannan minus 2x ɗin. So wasu factors ne wannan? So factors ɗinmu muna da plus 3x ne da 5x. Idan muka ce 3x minus 5x zai ba mu minus 2x, sannan 3x times minus 5x zai ba mu minus 15x squared. So wannan su ne factors ɗinmu. Kaga 3 minus 5 zai ba mu minus 2. So nan muna da x squared plus 3x minus 5x minus 15 is equals to 0. So sai mu yi bracketing ɗinsu 2 2. So kaga a takaice nan, what is common? Menene akwai shi a nan kuma akwai shi a nan? Kaga x ne. So muka fidda x waje, saura me? Nan muka fidda x, kaga saura x plus, nan kuma mun fidda x, kaga saura 3 minus. Nan menene common? Kaga 5 ne, akwai shi a duka. In muka fidda 5 waje, nan kaga saura x, nan minus 15 divided by minus 5, kaga minus da minus za su yi cancelling, sannan 15 divided by 5 zai ba mu 3. So a takaice nan muna da x minus 5 wanda yake waje, sannan wannan tun da iri ɗaya ne, kaga sai mu ɗau guda ɗaya. So muna da x plus 3 equals to 0. So a takaice an samu x minus 5 equals to 0 or x plus 3 equals to 0. So idan muka yi transferring wannan, muna da x is equals to 5 or x is equals to minus 3. So wannan a takaice su ne values in x ɗin nan da muke nema na nan. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.